Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci. A yau ma kamar yadda aka saba mun zo muku da announcement, ko in ce da sanarwa game da waɗanda suka yi applying na Nigeria Custom Service. Akwai wani lokaci da suka buɗe portal ɗinsu suka ce akwai supplementary application da za a yi, wanda idan ban manta ba a cikin Disamba ne suka buɗe portal ɗinsu, 13 ga wata ran Friday zuwa 24 ga wata a Disamba na shekarar da ta gabata, wato 2021. So a wannan lokaci ne Nigeria Custom Service suka buɗe portal ɗinsu, wanda suka ce akwai vacancy da suke so za su cike na mutane waɗanda suka ce dai supplementary ne bayan wancan baya da aka yi na 2000. So sai wannan 2021 last ƙarshen shekarar wajen Disamba inda aka buɗe wannan portal mutane suka yi applying. So tun daga wannan lokaci dai ba su sanar da wani abu ba, sai jiya jiyan nan inda suka fitar da list na waɗanda suka yi samu nasara na wannan applying ɗin da aka yi. Shine muka ga ya kamata mu sanar da mutane, musamman waɗanda suka cike, wato suka yi applying na wannan aiki na Nigeria Custom Service, cewar to an saki list na waɗanda suka yi applying na wannan lokaci da aka yi supplementary application. So kamar yadda dai aka saba, insha Allahu za mu ajiye muku wannan list a cikin group ɗinmu na Telegram da na WhatsApp, inda idan mutum yana so zai duba sai ya shiga description na ƙasan wannan bidiyo, inda a nan mutum zai ga, ok, wato zai ga link ɗin group namu na WhatsApp da na Telegram, inda zai shiga sai ya ga wannan PDF da za mu ajiye, mutum zai iya shiga ya duba idan da sunansa. Idan kuma mutum yana cikin group ɗin namu na Telegram ko na WhatsApp, so insha Allahu direct za mu sa wannan abu da muka faɗa, kawai mutum zai iya shiga. So kamar yadda kuke gani, kun ga ga list ɗin nan haka yake. So da yake a PDF ne, ba za mu iya sa shi mutum ya gani ba a cikin bidiyon nan saboda rubutun zai yi ƙanana. Kun ga list ɗin da suka saki na waɗanda suka yi wannan applying ɗin. So idan ka san kana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi applying na wannan lokaci, wato cikin Disamba ƙarshen shekarar da ta gabata, to sai ka shiga cikin wannan group namu, wato na Telegram ko na WhatsApp, za ka ga ɗin, sai mutum ya shiga ya duba. Idan Allah ya sa an dace mutum ya ga da sunansa, sai ya duba ya ga lokacin da za a yi exam da kuma lokacin da za a yi sauran abubuwan da ya kamata. So kamar dai yadda aka saba, ko in ce muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka Isman TV, muna roƙonku da mutum ya daure ya mana subscribing, sannan ya taɓa mana ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu, sannan kuma a yi mana liking saboda liking yana ƙara mana ƙwarin gwiwa. Sannan kuma a yi sharing na shi wannan bidiyon, musamman kun ga na abu ne na taimakon kai, wanda bai sani ba sai ya sani. Idan aka yi sharing, wanda bai sani ba, bai san an saki list ɗin nan ba, zai iya gani sai ya shiga shi ma ya duba. So a nan za mu dakata da bidiyon namu, sai kuma in Allah ya kai mu mun ƙara samun wani update shi ma sai mu zo mu ƙara sanar da mutane. Mun gode.